Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin da muke gabatar muku na karatun biology a harshen Hausa. Idan ba a manta ba, a cikin darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan wato kingdom Animalia, wato rabe-raben dabbobi, inda muka ce dabbobi sun kasu zuwa gida biyu, wato akwai vertebrata, akwai kuma invertebrata. Sannan a lokacin kafin mu fara bayani akan su rabe-raben dabbobin, mun kawo muku wasu ƙa'idoji da masu ilimin biology suke amfani da su wajen yin bayani akan zubin tsarin jikin halitta. Wannan tsarin shi masana suke amfani da shi wajen bambance halitta, wato ita dabba. Sai a duba a ga a wane rukuni ya dace a saka ta. Rukunin guda uku ne, inda na farko akwai body symmetry, na biyu akwai body design, na uku kuma akwai body cavity, wanda kowanne muka kawo rabe-rabensa da kuma yadda tsarin zubin yake. To wancan bayanin da muka yi a baya, to a wannan darasin da za mu yi shi ne zai ƙara buɗa mana ma'anar waɗancan abubuwan da muka yi bayani a kansu, wato tsarin rukunin zubin halittar da Ubangiji ya yi wa kowace halitta. To yau karatunmu abin da za mu tashi wato shi ne invertebrata. Kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, su invertebrata wato halittu ne Allah ne ya halicce su kamar yadda mu ma Allah ya halicce mu. Sai dai bambancinmu da su, su suna da ƙashi, ba su da ƙashin baya. Mu kuma rukuninmu rukuni ne na ƙashin baya. To kamar yadda na faɗa muku a biology, idan za a bayyana rukuni ko kuma gida-gida, za mu yi amfani da kalmar phylum ko kuma mu ce phyla, wato rukuni na kaza. To ƙarƙashin animal kingdom, su waɗannan invertebrata ɗin, wato dabbobin da ba su da ƙashin baya, idan muka duba za mu ga aƙalla ba a ƙasara ba muna da guda 32, wato phyla guda 32. To amma a wannan mataki na karatu namu na matakin secondary school, to za mu ɗauko guda takwas daga cikin 32 ɗin nan mu yi magana a kansu. To wannan takwas ɗin, kafin mu fara buɗe su gaba ɗaya, za mu ɗauki na farko mu kawo phylum na farko, wato akwai Porifera. Wannan Porifera ɗin tana daga cikin jinsin dabbobi marasa ƙashin baya, wacce muke kira da suna wato invertebrata. Sai dai ta sha bamban da irin mu dabbobi domin zubin jikin halittarta shi ne nuna haka. To ita wannan phylum Porifera ɗin a ina ake samun ta? Farko za mu ga misalinta shi ne wato kamar sponges. Wato sponges wasu dabbobi ne daga cikin jinsin wato Porifera. Sannan kuma sun kasance suna rayuwa a cikin ruwa. Kamar yadda dama na gaya muku, idan abu yana rayuwa a cikin ruwa ana kiransa da suna aquatic life ko aquatic habitat. To su waɗannan Porifera ɗin irin su sponges suna rayuwa ne a cikin ruwa. Sannan bugu da ƙari kuma ba sa motsi, wato not to move. Ba ka taɓa samun suna yin motsi daga nan gurin zuwa wannan gurin ba, ga su dabbobi ne amma ba sa tafiya. Suna maƙale a guri ɗaya. To gurin da suke zama, suna zama ne a ƙasan teku ko a ƙasan ruwan da suke da zama a cikinsa. Sannan a ƙasan ruwa, kamar yadda muka sani, akwai duwatsu. To wannan duwatsun a jikinsu suke mannewa. Shi ya sa muke ganin su a matsayin marasa motsi. Sannan kuma tsarin rayuwarsu, suna rayuwa ne in colony. Kamar yadda na faɗa muku a biology, rayuwa a colonies wato shi ne wato guda ɗaya ba ta zama a guri, sai dai su haɗu su cunkushe guri ɗaya. Wannan ta zo, wannan ta zo, wannan ta zo, su haɗu su dunƙule a guri ɗaya. To wannan dunƙule da suke a guri ɗaya shi ne wato colonies kenan. Wato ba suna rayuwa su kaɗai ba ne, ba jinsi ɗaya ba, kamar yadda muka ga yana faruwa a jikin gansakuka. Ai gansakuka ba guda ɗaya ce ta haɗu a wannan gurin ta ba da wannan nau'in kalar ba, a'a, da yawa ne suka haɗu. To wannan curewar da suka yi guri ɗaya.
Shi ake kira da suna colony. Sannan kuma waɗannan larval ɗinsu, wato larval stage, wato mu kalmar larva tana nufin wato ‘yan matasa na dabbobi kenan. Mu animal, wato mammalians, wato matasan, wato ‘yan ƙananun yaran da suka fara tasowa, ana kiransu suna young ones. To su kuma ana kiransu suna larva. To lokacin da suke matakin ‘yan ƙananun yara ko kuma ƙananun dabbobi, ba su girma ba, wato ba su zama matured ba, suna iya tafiya. Amma da zarar sun zama matured, sun manyanta, to sun daina tafiya kenan. Shi ya sa nan gurin na ce muku not move, ba sa yin motsi. A wanne mataki? Matakin adult. Amma sanda suke yara, wato matakin larval, wannan suna iya yin motsi. To a wannan ne suke iya samun damar da suke yin tafiya, a wannan matakin tafiyar. Sannan kuma tsarin zubin jikin halittarsu ana kiransa da suna asymmetrical body. Kamar yadda a baya na yi magana akan asymmetrical body, inda na ce akwai rukunin dabbobi da idan aka ɗauko su, aka ɗauko wuƙa aka yanka su, ba za su taɓa baka shape iri ɗaya ba. Wato su ko aka yanka su, za ka ga wannan ɓangaren ya fi wannan ɓangaren, ko wannan ɓangaren ya sha bamban da wannan ɓangaren. To duk rukunin dabbobin da suka kasance idan an tsaga su gida biyu, rabi baya kama da rabin, to wannan ana kiransa da suna asymmetrical body. To da haka su waɗannan sponges ɗin, tsarin zubin jikin halittarsu asymmetrical body ne. Saɓanin mu jikinmu da za a tsaga kanka haka, a raba ka gida biyu daga nan zuwa nan gurin, a yanka da wuƙa ko reza, za ka ga an samu ɓangaren dama da ɓangaren hagu. To mu mun zama me? Bilaterally symmetrical body kenan. Wato tsarin dama daban, na hagu ma daban, amma kuma duk iri ɗaya ne. Su ko ba su da wannan tsarin rukunin zubin halittar. Sannan idan za su haihu, sorry, sannan kuma abu na gaba, suna da body cavity, wato akwai rami a cikin jikinsu. Sannan kuma bugu da ƙari, na faɗa muku akwai tsarin body design, wato body design, wato shi ne dabbobin da suke da ƙofa guda ɗaya, wato baki kenan. To su ma ta baki suna da baki, amma ba su da dubura. Da haka abin da suka ci zai shiga ta baki, in zai fito, zai fito ta baki a matsayin kashinsu. To da haka zubin jikinsu wannan sponges ɗin su ne kamar irin su wanda ba su da tsarin zubin baki da dubura, tsari ɗaya suke da shi, bakinsu shi ne zai kasance a matsayin duburarsu. Sai kuma abu na gaba, wato idan za su haihu, wato reproduce. Reproduce. Tsarin zubin haihuwarsu tsari biyu ne. Tsari na farko ana kiransa da suna asexual. Tsarin farko ana kiransa suna asexual, tsari na biyu kuma ana kiransa da suna sexual. Kamar yadda na yi mana bayani a karatunmu na baya, nake cewa shi tsarin haihuwa a jikin halitta kala biyu ne, ko ya kasance sexual reproduction ko kuma ya kasance asexual reproduction. Idan aka ce sexual reproduction, wato ana nufin a yi jima'i tsakanin jinsin mace da jinsin namiji, inda namiji zai samar da ƙwayoyin halittar sperm, ita kuma mace ta kawo ƙwayoyin ovary, za su haɗu su samar da ɗa. To wasu kuma halittun ba haka suke ba. Halittun da ba sa wannan tsarin ana kiransu da suna asexual. To shi asexual kala-kala ne, mun yi magana a kansu. To da haka a cikin rukunin asexual ɗin nasu ana suna ɗaukan nasu ana kiransu da suna asexual. To da haka su waɗannan dabbobin a tsarin asexual ɗinsu ba irin na sauran dabbobi ba ne ba. Sannan kuma mafi akasarinsu, mafi akasarin jinsin porifera, ba za mu ce duka ba, amma mafi rinjayensu ana kiransu da suna hermaphrodites. Idan aka ce maka hermaphrodites a tsarin biology, wato ana nufin kamar wato mata maza. Idan ka ɗauko namijinsu ka kalle shi, za ka ga a jikinsa akwai ƙwayar halittar ɗa namiji, wato al'auran namiji, sannan kuma akwai al'auran mace a jikinsa.
To don haka, kamar yadda muke faɗe a Hausance muna cewa mata maza, to mafi akasarin jinsin Porifera mata maza ne. To wannan kenan a taƙaice, ɗan taƙaitaccen bayani da za mu bayar game da jinsin Porifera a cikin wato invertebrata da za mu lissafo guda takwas. Sai kuma na biyu da za mu yi magana a kansa. Kamar dama da na faɗa muku nake cewa su wannan tsarin gaba ɗayansu invertebrata. Za mu tafi na biyu, wato shi ne phylum